Amanar so, amanar so, amana.
Aljani ne za ki dinga min addu'a?
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya da amana shi ya yi dace, tsira tukwici ne.
Ke daga na kike?
Kuma ban sani ba.
Ke, bari in gaya miki. Idan ma ke aljana ce, to nan gidan ya fi ƙarfin ki. Saboda yayana kullum sai ya yi takara, ya yi karatun Kur'ani a gidan nan.
Haba malam, ya zaka ce min aljana? Ni ba aljana ba ce.
A? Ashe ma mutum ce. To wai ke wa ma kawo ki gidan nan, kuma ya sunan ki?
Sunana Zulaihat.
To me kika zo yi gidan nan?
Ma ban sani ba.
Ke, da Allah ka kira na ma hankali mana. Ya za a zo ki zo gidan mutane kuma ki ce wai ke baki san ma me kika zo yi ba? To ko dai ɓarauniya ce ki?
Haba malam, ka ga na maka kama da ɓarauniya ne?
A'a, to ɓarayin su wani kamanni ne da su? An irin haka zai ki ga yarinya simi-simi ta yi kwance-kwance, tana samun dama ga ta yi wo da kayan mutane.
Na rantse da Allah malam, ni ba ɓarauniya ba ce ba.
Ke? Wannan kuma ke ta shafa. Kuma wa ya gaya miki sunana malam? Ko kin ga na miki kama da ustazai ne? Ko dai ke ma kina ɗiban kayan caji ne, shi yasa kike gani garara garara.
Ya haƙuri, ni ban san sunanka ba ne.
To na ji. Wa ya kawo ki gidan nan in dai ke ba ɓarauniya ba ce?
Mai gidan ne ya kawo ni, ya Alhaji Ali.
Lallai yarinyar nan kin haɗu. Wato yayi ne shi ko? To ni kuma fa?
Kai ma, yaya.
Ki da Allah ware. Kin ga shi kenan. Kin zama tawa kawai. Babu wani batun yaya.
Mene?
Za ki gane ni. Ba dai kin shigo gidan ba? Dan shi kan shi yaya ya gane halina, ya san kyakkyawa nake so irin ki. Shi yasa a kawo ki. Wannan gayan fa gaskiya iya zaɓe wallahi, ya faranta min rai sosai.
Ni ma ki kyakkyawa. Kyakkyawa da ke da wanda yake. Da ki kyakkyawa. Wallahi kina da kyau. Yanzu abin da za a yi, in shiga nema na watsa ruwa ni ma. Wanka na ni ma na fito mai kyau kamar ki.
Amanar so akan damka ga wanda ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so,
Assalamu alaikum.
Wa alaihi salam wa rahmatullah. Amina.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ya na ganki da ti, ni kuma na san ba zo da shi ba yau.
Ni ce na dafa maka yanzu don ka ji daɗin gudanar da aiki yadda ya kamata.
To amma sa ki ne?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri na yi ƙoƙarin tare numfashinka, amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi, kuma idan an kawo maka kana buƙata za ka karɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su.
To amma banda rigima irin taki Amina, wani lokacin ke ma ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so.
Ka manta idan ka zo kana ba mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba.
To me abin kyautatawa nan? Aiki kike yi kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani abu a ciki sabo.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin 100. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100% domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato, ka cire waswasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan.
To na ji. Yanzu dai ki haƙuri, gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi, gaskiya ki haƙuri.
Ai duk wanda ya yi maka hanyar cin abinci da kuma rufin asirinka ya gama yi maka komai a duniya. Bakina ba zai iya furta abin da ke cikin zuciyata ba na kyautatawarka.
To na ji. Yanzu dai ki haƙuri, gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi, gaskiya ki haƙuri.
Yallaɓai, na tabbata kana samun nutsuwa da kuma jin daɗi a duk lokacin da kake aiki da kuma kofin shayi a gefenka. Shi ya sa na yi ƙoƙarin faranta maka rai, domin a gurina faranta maka rai yana ɗaya daga cikin sunnonin aikin ofis ɗina waɗanda aka ɗauke ni a kansu su ne wajibi.
To ai dafa shayi baya daga cikin abubuwan da na ɗauke ki aiki a wannan ofis ɗin. Aikin da aka ɗauke ki kina yi. Saboda haka wannan ki bar wa masu yi su yi aikinsu. Gaskiya ki tafi da shi, ba zan sha ba saboda da na kammala abin da nake fita zan yi. Ki haƙuri.
Ba komai yallaɓai, hakan ma karramawa ce a gare ni don ba abin da za ka yi na ga baƙinka. Na gode.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
Amina.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Duk da cewa kamar yadda na ambata miki, dafa shayi da kawo min duka baya daga cikin aikin da na ɗauke ki, amma na lura da cewa idan na sha za ki samu ladan haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya farin ciki a zuciya ko a fuskar ɗan adam shi ma sunna ne, kuma Allah zai baka ladan haka. To ina fata Allah haɗa mu da ni da ke ladan gabaki ɗaya.
Na gode yallaɓai da wannan damar da ka bani. Allah ya sa a rabu da Hajiya lafiya.
Amin ya Allah.
Ce ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni.
Wallahi Umma, na daɗe da dawowa. Kawai dai ni wani abu ne ma na zo na gani a gidan nan ya bani mamaki. A kawai na shigo sai na ga wata yarinya tana ta ƙuruntu. Wallahi na ɗauka ɓarauniya ce, na shirin maki ta kawai sai ta sa ana ɗan ɗaga mata ƙafa eh.
Haba Zaidu, kawai me isa baka da hankali ne? Kullum kai baka da aiki sai shirme. Haka kawai daga zuwa ka ga yarinya baka san daga ina take ba, baka san wace ce ba sai ka make ta.
Kuma wallahi na ɗauka ta ɓarauniya ce. Kuma ni ai gani ne eh ai ba mu da wata baƙuwa a gidan nan. Ko da yake ma ni ai ba wani muhimmanci ake ban a gidan nan ba. Tunda duk wasu abubuwa da ake yi kawai sai dan ga kawai abubuwa suna ta faruwa, ni kawai ban ma sani ba.
Rufe mun baki. Shashashan banza, shashashan wofi. Kan na ƙara jin wannan sakarcin daga bakinka. Kai ne har zaka buɗe baki ka ce ba a ɗaukaka da muhimmanci? To me kake so a yi maka? Duk abin da ake a gidan nan wato baka gani kenan? Kai, kai. Wato duk abin da kake kana tunanin ban sani ba? Ido kawai na zuba maka. Nake danna zuciyata saboda kaka je ka jefa min hawan jini. Amma yanzu kai shine haka kake da wani bakin magana ko?
Haba Umma, wani kawai ni ne kawai sarkin laifi a gidan nan shikenan. Abin da na yi da wanda ban yi ba ma gaba ɗaya a ɗauka a azama. Kawai saboda ni ne sarkin laifi. Duk da ma dai na san tunda wannan ɗan sa idan yana nan ai wallahi ba zai bari mu zauna lafiya da ke ba. Kawai tsakanin mu yake shiga ni da ke wallahi.
Bari ka ji, in dai gyara kayanka shine sa ido, to sa ido yanzu aka fare maka. Ka ji ko? Kuma bari ka ji, wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka. Saboda kai ba mutuncin ne da kai ba, na fahimta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amina, an sa min jakar a mota?
Eh, an saka kuma sun riga da sun saita mota, yayin da ka fito tafiya kawai za ka yi.
To na gode sosai. So ina dan duba wani abu ne da na kammala insha Allah yanzu zan fita.
Amma yallaɓai, zai iya neman wata alfarma?
Ta me fa? Ko dai shi ne dalilin da yasa dama kika kawo min shayi saboda kina da buƙata a wurina.
Wannan kyautatawa ce, na Allah kada ka saka ta a layin riya.
Ina jinki.
Yallaɓai, me zai hana a cikin ayyukana na wannan ofis ɗin ka haɗa min da dafa maka shayi domin na dinga yi maka shi a nan, kaga momi ma sai ta huta. Dan kaga ba mata ne da kai ba, da kana da mata ita za ta dinga yi. Amma yanzu momi ce, idan kuma ka ɗora min wannan hakkin za ta huta.
A'a, gaskiya ki haƙuri. Wannan baya daga cikin aikin da ya kamata in baki. Saboda shan shayi da yake gani ɗabi'a ta ce tun na ƙarami. Mahaifiyata kuma ta fi kowa sani na, ta san abin da nake so. Kuma ta wajabta wa kanta wannan domin ta faranta min kamar yadda ni ma nake faranta mata a rayuwa. Saboda haka ita a gurinta wannan ba komai ba ne. Tunda yanzu ta riga ta girma, ba ta da wani ƙwaƙƙwaran aiki da ta sa a gaba. Wannan ɗin tana kallon sa a matsayin wani abu da zai ɗebe mata kewa. Kuma ita mahaifiyata da yake ganinta, duk girman ɗanta ko ya kai lokacin dogara sanda, ita kallonsa take a matsayin jariri. Saboda haka wannan aikin ta ne, a bar mata ta yi, kada ki shiga ciki. Eh, Ba shikenan, zan kira insha Allah. Insha Allah. Ya ka banna haka kuma na ta jiran ka.
Ai mun afuwa Alhaji. Wato abin da ya faru yaran ne kwata-kwata ba sa nan. Shine dalilin da yasa na zauna wannan ma da kaina ne maka. Ai mun afuwa.
To ya na ga kuma leda ɗaya, wannan dai na tabbata ba su fi kala biyar ba.
Alhaji wato wancan ma da kaga na kawo, ai da ni da yaran muka haɗu muka yanzu kuma duk sun tafi hutu. Shi yasa na zauna na ga gwarin ni in ma da kaina wa'annan. In Allah ya so ya yarda nan da sati ɗaya zan tattara shauran kala 10 in kawo ma. In Allah ya so ya yarda.
Kaga ba na son haka da fi sabilillahi. Na gaya maka muna da buƙatar kayan nan. Yarinyar nan gaba ɗaya kayan da za ta saka ba a da su a kusa. Shi sa kuma ku ne da ku nace za ku yi abin da ya kamata. Kuma a zo a ce an sami irin wannan naƙasu bai kamata ba gaskiya.
Alhaji Ali, ai kai ba za a yi ma haka ba. Gaskiya na gaya ma magana guda ɗaya. Satin nan ba zan wuce ba. Haba Alhaji, kai ne fa ka zaunar da mu a nan, ba da ban kai ba Alhaji, kwata-kwata da tuni ma ba ma nan. Ko sana'a ma ba za mu zauna mi ba.
Ni duk ba nan zancen nake magana ake ta hakkin ka, abin da aka yi wannan wani abu ne daban. Hakkin ka kawai an baka aiki kawai, kai aiki a biya ka kuɗin ka. Yanzu dai ka tabbatar mana da sati ɗaya za a samu kafin a shiga waɗancan?
Haka ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Ba ni kayan magani. Nawa ne ragowar balance ɗinku?
Eh, 20,000 ne.
Kirga waɗannan ka gani. In ya so sai mun nema transfer ɗin ragowar. Nawa ne?
Alhaji nan 15,000 ne.
To ba matsala, bari maka transfer. Ma ragowar kayan. To ba laifi.
Dalla.
To assalamu alaikum.
Insha Allah, saka lafiya.
Ke, na zaki? Ai zama zaki na ɗanɗana na test ɗin abincin ya yake. Zauna mana. Ke ta ɗin shashasha ce. Haka ake abinci? Da me da me ma kika da kike wannan shirman naki? Haka ake girki? Saboda an ce ki ma mutane abinci sai ki ma mutane kwaba? Eh? Au. Ina tafiya ma ina magana tafiya zaki? Dan baki da hankali haka aka saki ki? Haka ake girki saboda ba kuɗin ku ba ne ko? Ba kuɗin gidanku ba ne. Eh talaka baki san kowa ba kin zo bari in gaya miki. Kar ki ƙara ma mutane irin wannan shirman kin ji na gaya miki. Gidanku ne nan?
Don Allah ka haƙuri.
In yi haƙuri kamar yaya.
Kai kai, ashe baka da hankali?
Kin ga
Baiwarka ce? Ko ko na kawo ta gidan nan ne zan taimaka girki? To bari in gaya maka, yanda kake takama kake jin cewa kai dan cikin gidan nan ne, ita ma 'yar gidan nan ce. Kar in ƙara ganin wannan iskancin ba zan ɗauka ba.
Aba yaya. Wannan gaskiya ne ai wannan ai dizga ne kake wallahi. A gaban wannan daƙiƙi yayi za ka tsaya kana mun wulaƙanci kana gaggawa magana?
Kai kace me?
Ai ka ji abin da na ci a gaban wannan daƙiƙi yarinya ko sai na maimaita ma. Ko za ka dinga fifita bare a kaina?
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Taka akan wannan za ka taka ni?
Ka dan ban ma duka ba dan iskancin ka yarinya dan wulakanci.
Don Allah ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha. Ashe zan ga wannan lokacin da idanuna? Tabbas kun bani mamaki. Ban taɓa ganin wannan abin ya faru a gidan nan ba, sai a dalilin baƙuwa. Ina, ai wannan al'amarin ba zai yiwu a gidan nan ba. Anya, anya, kai, haka ba za ta ci gaba da yiwuwa a cikin gidan nan ba. Tabbas ba zan ɗauki wannan al'amarin ba.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba.
Na yi kuskure. Na biyo shaiɗan ne har ya sanya ni haka. Amma in Allah ya taɓa zan koma ba. Dan Allah ki yafe mu. Umma, matuƙar ban ga kin daina yin fushi ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ban saba haka ba. Kullum burina a duniya shine in ga cewa na faranta miki rai, in ganki cikin farin ciki. Idan kuma ya zamto na yi abin da har ranki zai ɓaci, kin ga me na kama kenan. Dan Allah ki haƙuri, Umma.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ni dai abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi. Kai babba ne, dole ne ka dinga shanye dukkan wani ɓacin rai. Ita shirya ai ta Allah ce. Ka duba ka ga yadda kake ɗaga murya a kansa. Kake ɗaga murya a kansa. Wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Rana tsaka kawo yarinyar nan gidan nan, a ce ta zo ta rikita al'amarinku da kai da ɗan uwanka. Idan magana kake ta amana tsakaninta da shi, wa ya fi buƙatar, wane ne alaƙarka ta fi kusanci da kai akan tsakaninta da shi?
Gaskiya ne Umma, na san na yi kuskure. Kuma in Allah yarda shine na farko shine na ƙarshe. Dan Allah ni dai buƙata ta shine ki yafe min. Kar ki ci gaba da yan fushi da ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa ba wai na haka ba ne kawai da gayya ko a dama ina da niyyar ne haka. Sanin kanki ne, kin san halin Zaidu. Idan ban masa haka ba, in ban biyo masa bayan gida ba, zai iya yin abin da ba shi kenan ba. Kada tarihi ya zo ya maimaita kansa. Shine nake gudun kada mu ɗauko yarinya. Muna da burin mu kyautata mata, a faranta mata, a inganta rayuwarta, a mutunta ta, a darajta ta. Kuma ya zama na shi kuma ya zo ya rushe abin da muka shirya. Wannan kawai shine ba na abu ba. Shi sa ne masa wuƙa-wuƙa. Dan Allah ki haƙuri.
To shi kenan. Saboda haka kan da ƙara jin irin haka ta sake faruwa a gidan nan.
Insha Allah ba ta sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Shi kenan.
Bari in kai mata sabonta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na san da zo.
Yawa Zulaiha.
Don Allah ina so ka gafarta min. Na shiga damuwa matuƙa sakamakon abin da ya faru a dalilina. Ni da aka ɗauko ni domin a faranta min, sai kuma ya kasance ni ce sanadiyyar ɓata ran dukkanin ahalin gidan nan. Wanda duk lalacewar uku na san tafi ɗaya. Idan ya kasance ni ce sanadiyyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Ba komai Zulaiha. Ki kwantar da hankalinki. Ki manta da abin da ya faru ɗazu. Kuma wannan abin ƙaddara ce. Allah baya taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Saboda haka wannan ki ɗauke shi a matsayin ƙaddararki. Domin yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau dukansu imani ne. Kuma gyara bai taɓa zuwa ba face sai idan an yi ɓarna. Saboda haka sanin matsala ne yake sanyawa a nemo hanyar da za a bi a yi maganinta insha Allah.
Na san kafin zuwa nan kuna cikin farin ciki da junanku, amma sanadiyyar zuwa nan ba na so ya kasance na zama silar raba kawunanku. Haka ne yaya, amma ina so ka mun izini na koma inda na fito, saboda ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku. Ba na so ya kasance ni ce sanadiyyar rabuwar kawunanku, kuma zan so a ce kai ne za ka maida ni da kanka kamar yadda ka ɗauko ni, saboda ba na so na koma ni kaɗai. Hakan zai sa a yi tunanin na aikata wani abu mara kyau ne shi yasa aka koro ni. Haka zai sa na samu sassauci don kada na ci gaba da fuskantar tsangwama kamar yadda na taso a baya.
Ki kwantar da hankalinki. Kada wannan abun kwata-kwata ya ɗaga miki hankali. Har ki fara wai tunanin za ki koma gida. Ina so ki sa a ranki cewa Yanzu kika fara rayuwa a cikin gidan nan. Domin na riga na ɗauki alkawarin cewa matuƙar ina raye, ina da raina da numfashina, sai na samu miki da dukkanin farin cikin da kowane ɗa a duniya yake burin ya kasance a haka. Zulaiha, ƙanwata, kamar yadda kika ce a baya ana tsangwamar ki, biki taɓa ɗanɗanar daɗin menene so ba. To na so ki sani, amanar so ce na ɗauka.
Amanar so akan damƙa ga wanda
Insha Allah nan gaba kaɗan za ki tabbatar da haka. Ga wasu kayan na karɓo miki, ki ci gaba da amfani da su.
Na gode ya. Allah ya saka da alkhairi.
Ni da ke babu godiya, an riga ya zama ɗaya. Fata na ki samu farin ciki domin ki cire dukkanin damuwar da ke cikin ranki, ki manta da ita.
Na gode ya.
Na barki lafiyar ƙanwata.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Wato gaskiya Ali, yarinyar nan tana da fahimta. Gata da kazar-kazar, kuma gata kwakwalwarta tana ja.
Masha Allah.
Duk abin da aka ce mata wannan yi kaza, to in Allah da ta riƙe shi an jima ba sai an sake maimaita mata ba. Wannan dai ta riƙe, sai dai kuma a kuma nuna mata wani abu. Kuma ba ta gajiya da ayyuka, har sai na ce da ita ɗan dakata ki huta. Wato babban abin ma da ya fi bani mamaki da yarinyar, kwata-kwata ɗabi'unta ba irin na 'yan ƙauye ba ne. Ka san al'amari ne kawai na Ubangiji, yarinyar dama dai gaskiya ta birni ce, Allah ne ya nufi kawai ta fito a ƙauye. Kuma kowa da irin ƙaddararsa rabon sai ta ɗanɗana irin waccan rayuwa. Kawai shi ne.
To kenan Umma kun yi magana da ita kenan, ta baki tarihin rayuwarta da irin abubuwan da suka faru da ita a baya ɗin?
Ko ɗaya, irin abubuwan dai kawai da na fahimta kenan daga gare ta. Amma na riga na bata lokaci ne saboda kaga tunda mun saki jiki da ita, mun nuna mata nutsuwarmu a gare ta. Saboda haka idan ta ƙara nutsuwa a hankali ko me muke da buƙatar ji za mu ji daga gare ta.
Gaskiya ne. Dama dai ni buƙatata shine hakan. Naga ta samu nutsuwa, ta samu farin ciki kamar yadda take kirarin cewar a baya bata ma taɓa ɗanɗanar wani abu na 'yanci ko kuma soyayya ba a rayuwarta. To kuma alhamdulillahi, daga lokacin da ta zo ɗin zuwa yanzu na ga hakan ya fara bayyana a tattare da ita. Don lokaci ƙanƙani za ta iya mantawa. Kuma irin tuno mata da gidan ina ganin kamar zai iya dawo da ita baya a kurkusa. Idan haka ni ma zan so a ci gaba da jan nata a hankali a hankali har zuwa lokacin da Allah zai sa a ga cewar irin ɗan tuntuɓa ɗin.
Aliyu kenan, kana da himma a wajen irin waɗannan abubuwan, ga ka da fikira. Wato ba yaban kai ba ka a ce na sa ubana a gaba ina ta yaban shi, saboda gaba ɗaya kai ne magajin Alhaji. Allah dai ya albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Allah ya sa mu dace. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya da ya amana shi ya yi dace, tsira.
Ni zan fita. Motata tana waje. Zan fita sai ki biyo ni abincin waje, kin ji?
A gaskiya Zaidu, ba na jin daɗin irin abin da kake yi. Kai da gidanku amma sai ka zo kana wani raɓe-raɓe. Ko ni da nake baƙuwa ba na yin irin haka. Baka da daman ka zauna kai da 'yan uwanka ku yi fira.
Haba Zulaihat, sau nawa zan gaya miki wannan maganar? Na sha gaya miki cewa ki daina faɗan cewa ke baƙuwa ce a cikin gidan nan. Saboda ke ma yanzu kin zama 'yar cikin gidan nan. Tun daga shi kin zo cikin gida har kin fi ni 'yanci a cikin.
Me yasa ka ce haka?
Zulaihat, na tabbata yanzu yanda yaya Ali yake son ki a cikin zuciyarsa baya so na haka.
Haba ya Zaidu, ya za ka faɗi haka? Kar ka manta kai faɗin uwansa ne na jini. Ta ya za a yi fi sona a kanka?
Kina faranta masa Zulaihat, ni kuma ina ɓata masa. Kuma wannan faɗar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Jiblatul qulubi ala hubbi man asana ilaiha. Ma'ana an gina zuciya a bisa san wanda ya kyautata mata da kuma ƙin wanda ya munana mata. Wannan shine gaskiyar magana.
Ikon Allah. Ya Zaidu, amma a janki?
Me kika ce?
Oh, afuwa. Cewa ne ashe kai ma ka yi karatu.
Wannan ai sahihin hadisi ne, kuma duk wanda ya je makarantar Islamiyya ya san da wannan.
Gaskiya ne, amma na ji daɗi sosai. Ya Zaidu, inda kake da karatu haka nan kuma kake da fahimta. Kamata ya yi ka je ka zauna da ya Ali. Ku fuskanci juna tsakaninka da kai da shi. Saboda gaskiya ba na jin daɗi yadda kuke da shi. Ba kwa jituwa, ba daman ka zauna tare da shi. Ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi.
Mun ce da wannan magana Zulaihat. Wannan gayan mutumin baya ƙaunata. Shi yasa ni ma kwata-kwata bana son zama tare da shi. Duk abubuwan da nake yi na laifi shi yake sawa ido. Yana iba yana gaya wa mahaifiyarmu. Ana samun matsala, shi yasa bana son shi.
Kuma ni gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mutum mai tausayi da jin ƙai irinsa ba. Saboda ni a halayensa kwata-kwata ban taɓa ganin mummuna a ciki ba.
Shiru Zulaihat, ka ki ƙara faɗin wannan maganar. Dan baki san shi ba ne shi yasa kike haka. Abin da za a yi ko biyu ne da abinci.
Kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Zulaiha, kake ɓoye min komai, saboda a rayuwata ba abin da na tsana irin ƙarya. Duk mutumin da na tambaya sau ɗaya min ƙarya, to har abada zan ringa kallonsa da haka ne, kuma ba zan sake yadda da shi ba.
Ya wani abu kuma aka ce na yi?
Biki laifi ba, amma yanzu kina shirin yi matuƙar kika yi min ƙarya a wannan lokacin. Da wani suna kike kira na?
Ya Ali.
To alhamdulillah. To ina so ki ƙara sawa a ranki cewa ni yayanki ne. Kuma ki amfani da wannan damar ki ƙara jaddada alaƙar da ke tsakanina da ke. A zamana da ke tun lokacin da na haɗu da ke zuwa yau ba ki taɓa min laifi ba, kuma idan ma kin min na yafe miki. Da haka zan so ki gaya min gaskiya domin na san ta inda zan bullo al'amarin. Kin san ni mai ƙaunar ki ne. Ba zan taɓa so abin da zai cutar da ke ba.
Na shiga uku. Me kuma ya faru ne?
Wannan kalma ba ta dace da ke ba. Abin buƙata kawai shine ki gaya min gaskiyar ki, ita ce za ta fitar da ke a wurina.
To shikenan yaya, na maka alƙawari zan sanar da kai duk abin da na sani.
Kuma ba zan ɓoye maka komai ba.
Tambaya ce da ni guda ɗaya. Me kuke tattaunawa da ke da Zaidu?
Yaushe kuma yaya?
Ina nufin ɗazu lokacin da na ga kina miƙa masa food flask na abinci.
Dama ka gan mu ne?
Na gan ku tun a wannan lokacin. Tun kafin ki je ki kai masa kwana abincin har kika kai masa kuma ya juya fita ya bar gidan nan. Lallai zama da Hausawa ya sa ki ma kin koyi ɗabi'a. Ta idan an tambaye mutum shi ma sai ya yi tambaya. To babu damuwa. Zan baki amsa insha Allah. Amma dai ina da buƙatar wannan amsar da na tambaye ki tukunna.
Dama ya zo ɗaukan abinci ne. Shi ne ya ce na zuba masa zai je waje su ci da abokanansa. Kuma bayan da ban yi da shi ba ya shiga ciki ku gaisa. Ya ce baya so ku haɗu ne.
Shikenan. Na gode da kika gaya min gaskiya.
Yaya ni ma ina da tambaya da zan maka. Idan har ka yarda ni ma ƙanwarka ce kamar yadda ka faɗa, ina so don Allah ka bani amsan tambaya na.
Na miki alƙawari insha Allah zan baki amsar da abin da kika tambaye ni matuƙar na san shi.
Ina ganin wasu abubuwa suna faruwa tsakaninka da Yaya Zaidu, wanda na kasa fahimtar me yake faruwa. Kuma da gaske shi ƙaninka ne, amma irin haka yana faruwa tsakaninku?
Kyan alƙawari cikawa. Kuma kamar yadda ne miki alƙawari insha Allah zan baki amsa. Amma ki min afuwa, ba zan baki wannan amsar a yanzu ba. Amma lokaci na nan zuwa insha Allah zan baki cikakken bayani akan amsar da kika tambaye ni.
Shikenan yaya, ba komai. Na gode. Amma don Allah ina mai baka haƙuri idan har tambaya na ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
Babu komai, baki laifi ba.
Na shiga uku na. Allah ya sa dai yayi ba fushi yayi da ni ba. Kuma ma wai shin menene dalilin da yasa ya bai faɗa min amsar tambaya na ba? Anya kuwa? Gaskiya da walakin akwai abin da yake faruwa. Allah ka sa mu ji alkhairi.
Shi ya yo dace,
Allah ya miki albarka.
Amin.
tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka.
Zaidu, ya kamata ka shiga taitayinka. Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti, daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa. Kullum ƙara girma kake Zaidu, ya kamata ka shiga cikin hankalinka, ka nutsu kai wa ɗan uwanka biyayya. Kaga hanyar da yake nuna maka kake zillewa, hanya ce kyakkyawa yake saka ka a kai. Amma ko da yaushe kai gani kake baka da maƙiyi sai shi, duk karan tsana ka ɗauka ka ɗora a kansa. Kuma ina tabbatar maka da cewa baka da sama da shi.
Haba umma. Ya kina raye zaki ce in bani da sama da shi? Ni ba gaskiya in dai kina raye fa ni kowa ma na rasa shi wallahi ban damu ba. Ha?
Zaidu, yanzu na tabbatar da cewa baka da hankali. Ka duba fa ka gani, ni mace ce, ɗan uwan nan naka namiji ne, kuma abin da nake gaya maka kai za ka fi kowa cin moriyar abin.
Umma. To ai ni gaskiyar magana shine ni ban ga amfanin biyayya a gare shi ba. Mutumin da baya kaunata, baya son ci gaba na kawai. Kawai baya son ci gaba na.
Wai Zaidu, me yasa kullum ana nuna maka hanyar tsira amma kai kana shiga jeji, ma'ana kanka na dawa? Me yasa baka da fahimta ne, baka fahimta abin da ake nuna maka?
Umma. Wannan bawan Allah nan fa ba fa ya son ci gaba na a rayuwa kwata-kwata ba. Baya so ba. Haba da Allah. Wallahi ni na gaji, ni ba zan iya mai wata biyayya ba gaskiya.
Kai da ka ta Zaidu, ka iya bakinka. Wai me yake damun ka ne? Ni na ga haukan naka kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Wani irin shirman banza shirman wofi ne wannan? Lalle yanzu na tabbatar da abin da ake gaya min a kanka. Don haka kar ka sake in sake jin wannan magana daga bakinka. Me haka? Duk duniyar nan baka da wanda yake son ci gabanka sama da yayanka. Saboda haka idan ka ji ka ɗauka ruwanka, idan baka ɗauka ba kai ka sani. Ana faman baka kana ƙin karɓa, wani irin yaro ne wannan? Me yake damun ka ne? Ka kiyaye ni ka ji na gaya ma, ka fita daga ido na in rufe.
Kai. In dai ban san me yasa ba. Kullum shi baya laifi sai ni nake laifi. Babu damuwa. Dama haka rayuwa take.
Ni ma kuma Allah yana so na. Domin Allah gatan kowa ne.
Allah gatan kowa ne tabbas, kuma da sannu zaka gane gaskiya.
It is time.
Zaidu.
Na.
Ya kamata ka shiga taitayinka. Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti, daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa. Kullum ƙara girma kake Zaidu, ya kamata ka shiga cikin hankalinka, ka nutsu, kai wa ɗan uwanka biyayya. Kaga hanyar da yake nuna maka kake zillewa, hanya ce kyakkyawa yake saka ka a kai, amma ko da yaushe kai gani kake baka da maƙiyi sai shi, duk karan tsana ka ɗauka ka ɗora a kansa, kuma ina tabbatar maka da cewa baka da sama da shi.
Haba Umma, ya kina raye zaki ce ban da sama da shi? Ni ba gaskiya inda kina raye fa ni kowa ma na rasa shi wallahi ban damu ba. Ha?
Zaidu, yanzu na tabbatar da cewa baka da hankali. Ka duba fa ka gani, ni mace ce, ɗan uwan nan naka namiji ne, kuma abin da nake gaya maka kai za ka fi kowa cin moriyar abin.
Umma, to ai ni gaskiyar magana shine ni ban ga amfanin biyayya a gare shi ba. Mutumin da baya kaunata, baya son ci gaba na kawai. Kawai baya son ci gaba na.
Wai Zaidu, me yasa kullum ana nuna maka hanyar tsira amma kai kana shiga jeji? Ma'ana kanka na dawa. Me yasa baka da fahimta ne? Baka fahimta abin da ake nuna maka?
Umma, wannan bawan Allah nan fa ba fa ya son ci gaba na a rayuwa kwata-kwata ba. Baya so ba. Haba da Allah. Wallahi ni na gaji, ni ba zan iya mai wata biyayya ba gaskiya.
Kai da ka ta Zaidu, ka iya bakinka. Wai me yake damun ka ne? Ni na ga haukan naka kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Wani irin shirman banza shirman wofi ne wannan? Lalle yanzu na tabbatar da abin da ake gaya min a kanka. Don haka kar ka sake in sake jin wannan magana daga bakinka. Me haka? Duk duniyar nan baka da wanda yake son ci gabanka sama da yayanka. Saboda haka idan ka ji ka ɗauka ruwanka, idan baka ɗauka ba kai ka sani. Ana faman baka kana ƙin karɓa, wani irin yaro ne wannan? Me yake damun ka ne? Ka kiyaye ni, ka ji na gaya ma, ka fita daga ido na in rufe.
Kai, in ban san me yasa ba. Kullum shi baya laifi sai ni nake laifi. Babu damuwa. Dama haka rayuwa take. Ni ma kuma Allah yana so na. Domin Allah gatan kowa ne.
Allah gatan kowa ne tabbas, kuma da sannu zaka gane gaskiya.
It is time.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amina, me ya faru ke kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me ne miki?
Labai, ba zan iya jure ganinka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ya ce da na wuni.
Lafiya. Ya dai?
Lafiya ko na ganka a haka?
Basar kawai, ba komai.
Ya za ka ce min ba komai bayan na ganka cikin yanayin damuwa, kuma kai ne ka sanar da ni cewa idan mutum yana saka damuwa a ransa takan iya shafar lafiyansa.
Na fa gaya miki ba komai. Me ya kawo ki?
A dama na ga kai ma abokin cin abinci ne, kuma na ga lokacin cin abinci yayi. Shi ya sanya na ce ka zo ka ci abinci saboda yau girkin da na yi ko mai daɗi ne. Shi ya sanya nake so kai kaɗai ka zo ka fara ci don ka bani maki.
Ni ba wani abinci da zan ci, ba zan ci ba.
Ya za ka ce ba za ka ci abinci ba? Kana azumi ne?
Azumi kuma kamar ya? Sai ka ce wanda na kashe mutum zan yi azumi?
A ni ba haka nake nufi ba. Ai na ga akwai azumin nafila ne. Na sani ko shi kake yi?
Ni ba wani azumi da nake. Kuma abincin ne ba zan ci ba. Ni fa yau wallahi magana ma ni ban fiye so a dinga min ba, ba na son ta shi.
Na shiga uku. Ya zai da lafiya kuwa?
Kamar ya kin shiga uku?
Na ji ka ce ba za ka ci abinci ba. Yanzu kana nufin damuwarka kenan bata shafe ni ba? To shikenan, na gode. Sai an jima.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Labai, ba za ka iya gane yadda na tsinci kaina a lokacin da na zo na same ka a cikin matsananciyar damuwa.
Amina, ta ya kike iya gane babbar damuwa da ƙaramarta, wadda har hakan ya sa kika iya fahimtar cewa ta babba ce?
A wannan lokacin damuwar za ka babba ce kuma matsananciya ce. Saboda na shigo ofis ɗin nan, na yi maka sallama har sau biyu, amma baka ansa ni ba. Kuma a matsayinka na musulmi, bai kamata a yi maka sallama kake ansawa ba, ko da ni ce na aikata laifin da ya saka ka a cikin damuwa. Wannan shine ya tabbatar min da cewa kana cikin matsananciyar damuwa. Saboda ta ya wanda yake mana faɗa akan cewar mu riƙa sallama, za a yi masa sallama bai ansa ba. Kaga ko dole na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata. Ga shi har ke ma da kanki kin zo ki riske ni kuma kin fahimci halin da nake ciki. Amma wannan bai kamata a ce yana daga cikin dalilan da ya sa kika zubar da wannan hawaye mai yawa ba. Ya kamata ki kula da damuwar da ta shafe ki, ki bar ni da damuwa ta ni kaɗai a cikin raina.
Bayan labai, ta ya za a ce zan damu da damuwa wanda ya damu da ni? Ba na tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata, muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Amina, waɗannan kalaman naki su ma abin damuwa ne a gare ni, su ma kansu. Ya kamata ki iya fitowa ki min cikakken bayani game da ke, ko na samu nutsuwa Amana ce ni ma na ɗauka. Yanzu kina ƙarƙashi na. Ya kamata duk wani abu da na san cewa zan iya yi ni ma na inganta rayuwarki. Bayan sanin halin da kike ciki a yanzu, akwai buƙatar na yi shi. Ya kamata in san cewa shin ko kima kina da wata damuwan ne bayan abin da kika gani a gare ni?
Hakika ina da damuwa, yallaɓai. Idan kuma ka bani dama, zan baka labari daga kan wacce ka sani har wacce baka sani ba.
Na baki dama ki gaya min abin da ya kamata a iya lokutan da suka rage min a ofis.
Ranka ya daɗe. Da farko na san ka san.
Afuwa. Allah ban da wannan waya. Assalamu alaikum.